Izza tana ga Allah da Rasulallah da muminai, yanda Ali yayi waɗaha a Badar ya kori kafirai.
Haƙuri fa zaki fa, komai yanzu rayuwar nan haƙuri ake. Da wannan 20,000 ɗin da na faɗa miki. Haƙuri kawai. Ɗan dai sister, ɗan tsaya, ina zuwa, ɗan riƙe waya. A'a, me nake gani wannan?
A saka duba.
A'a, kai dai in mun bayani dai, me nake gani?
Wannan haƙƙin 'yan struggle ne.
Yan struggle kuma? Ka ganni nan? Sisi ban magani. Haƙuri kawai fa za ka yi fa kawai. In Allah ya ɗan mun wani buɗi kawai sai a samu a biya. Amma yanzu da ka ganni nan haka za ka yi haƙuri da ni, ba ni da ko sisi.
Haba. Haba. Haba Alhaji. Ka sa Allah a ranka, Alhaji. Ya za a yi fi sabilillahi, ka san mutanen nan irin fafutukar da suke da irin wahalar da suke, dukkansu akwai masu sana'a da masu waye da sauransu, amma duk suka haƙura suka fita filin fama domin 'yancin jagora. Ko ba komi, ku da Allah ya ba ku dama na tallafa musu, ku dinga tallafa musu. Bayan ka san cewa ita harkar addini wato tare can ne, nima in tara nan, sun tara can, ya kamata mu tara nan. Bai kamata ya zama idan an zo ana ɗan tattara musu ɗan abin da ya kamata su samu ba a dinga nuna babu. Wannan bai kamata ba a gaskiya. Ya kamata kai nazari a gaskiya, wannan halin naka ya kamata a gaskiya ka canza.
Hello? Ke sister, wallahi yanzu fa sai dai fa ki yi haƙuri. 5,000 za ki samu. Domin yanzun nan na tura alert waya tallafin Abuja Struggle ₦15,000. Sai ki yi haƙuri. Dukkanmu nan da kike gani kayan aiki ne na gwagwarmaya. Ke ma ina baki shawara, kina samu ki taimaka ki tura wannan tallafin naki, domin yana da gayan muhimmanci a yanzu. Domin ya fi wannan bikin nan da zaki wannan da ɗin nan.